Sau da yawa muna tunanin yayin da muke nazarin sahabbai ko kuma muna nazarin mutanen da suka gabata cewa ba su da irin damuwar da muke da ita, cewa ba sa irin tambayoyin da muke, amma subhanallah mun karanta sau da yawa suna yi duk da adalcinsu kuma duk da taƙawarsu, kuma babu laifi a yin haka. Don haka wannan lamarin zai amsa wata tambaya da ake yi min. Ana min wannan tambayar koyaushe, me yasa Allah ko da yaushe yake magana akan maza a cikin Alƙur'ani, cewa Allah yana amfani da jinsin namiji wajen cewa za mu sami wani lada ko wani rabo, me yasa Allah subhanahu wata'ala baya magana da jinsin mata? Abu a fili, amsar wannan ita ce a cikin harshen Larabci jinsin namiji ya haɗa namiji da mace, ma'ana ba za a kira su da mace ba sai dai idan akwai dalilin yin haka. To a lokacin da Allah ya ce al-mu'minin, muminai, asali hakan na nufin maza da mata. Allah ya ambaci Maryam alaiha salam cewa ta kasance daga alqanitin, waɗanda suke masu ibada, amma kuma sai ya amfani da jinsin maza. Don haka an saka ta a cikin sahun alqanitin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu hadisi kamar haka bakwai da ke inuwar ƙarƙashin al'arshi subhanahu wata'ala, kuma ya ambaci wani saurayi da wata mace mai tsananin kyau da matsayi ta kira, sai ya ce ni ina jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. A bisa ka'ida malamai sun ce hakan na nufin har ga mata, idan kyakkyawan namiji ya nemi wata budurwa amma sai ta ƙi yadda saboda tsoron Allah, to wannan hadisin ya shafe ta ita ma. Wannan lamarin subhanallah tambaya ce da ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wacce ta yi wannan tambayar uwar mu ce Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, ɗaya daga cikin manyan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin malaman sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ce na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma lana la nuskaru fil Qur'ani kama yuskaru rijal. Ya manzon Allah, ta ya mu mata ba a ambace mu a cikin Alƙur'ani ba kamar yadda ake ambatan maza a cikin Alƙur'ani? Muna yin irin abubuwan da suke yi, ko da yake akwai wasu hani musamman a wancan lokacin, ma'ana maza na fita yaƙi, mata ba sa zuwa da dai sauransu, amma ku sani su ma suna yin shirye-shirye da su ake komai a kowane fanni al'umma. Sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hakan, sai ta ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ma'ana yayi nazarin abu da ta faɗa sai kuma ya shiru. Sai ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba. Sai hira ta koma wani ɓangaren, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, sai ya ce, sai ta ce falam yaru'ni illa wani da'u alal munbar. Ta ce bai bani amsa ba sai da yake magana akan mumbari. Ta ce wa ana usarri'u ra'si falafaftu sha'ri. Ta ce na kasance ina tsefe gashina, amma da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan mumbari, ta ce sai na yi sauri na ɗaura gashina. Summa ja'altu sam'i inda jarida. Sai ta ce na je bakin ƙofa sai na fara sauraron abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Fa sami'tahu yaqul, na ji yana cewa, kuma wannan yanzu aya ce daga cikin suratul Ahzab. Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal-khashi'ina wal-khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati. Allah subhanahu wata'ala ya magana akan waɗannan nau'o'i daban-daban. Was-sa'imina was-sa'imati wal-hafizina furujahum wal-hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Lalle musulmai maza da musulmai mata da musulmai maza da musulmai mata da masu tawali'u maza da masu tawali'u mata da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata da masu sadaka maza da masu sadaka mata, masu azumi maza da masu azumi mata da masu tsare farjojinsu maza da masu tsare farjojinsu mata da masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah mata. Ga waɗannan Allah ya musu talli wata gafara da wani sakamako mai girma subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala a zahiri ya jera kowane fanni domin nuna cewa haƙiƙa mata sun daidai da maza, ba a iya ɓangaren duniya ba, har ma da taƙawa, cewa mata daidai suke a ɓangaren taƙawa. Inna akramakum indallahi atqakum, cewa lalle ne mafi ɗaukar ku a wajen Ubangijinku su ne waɗanda suka fi kowa taƙawa. Kuma a nan Allah subhanahu wa ta'ala bai keɓance ko da kashi ɗaya ba don ya nuna cewa mata za su iya gogayya da maza ko mata za su iya zarce maza a dukkan nau'o'in. Wannan shine abin da ake nufi cewa duk kowace aya tana magana ne akan maza da mata, sai dai idan akwai wani abu da ya bayyana a fili musamman ga maza. Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin cewa maza da mata, muminai maza da muminai mata suna da iko, kuma wani lokacin ma suna iya fifita akan muminai maza. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da muminai maza da muminai mata a jannatul firdaus. Allahumma amin.